Amma billahi lazi ɗaya kuka gani, dubbai suna zuwa. Da yardar Allah sai an ci nasara akan wannan. Kuma wallahi, shi'tum am abaitum, ko kuna so ko ba ku so, sai an yi shari'ar musulunci. Da ban taba jin kamfen ba, za ku gani akan duro. Ai wa'annan mutane da muka tara da wannan followership da muke da shi, ai ba a banza zai tafi ba. Ba yadda za a yi ina karatu a lokaci ɗaya mutum sama da miliyan suna bina, kuma in zo lokacin da aka zo zaɓe in ce ku zaɓi wani, ba za su zaɓe shi ba. Gida a cikin kowace jam'iyya, a ko'ina akwai mutanen kirki, kuma ku zaɓo irin mutanen kirkin. Sai zama tun farko ma in ana magana akan kowace jam'iyya, sai a ce kowa na kirki ne, wa ya fi kirki? Amma har yanzu ya zama wakilan mutane a ce mutanen banza ne. Mu 'yan banza ne? Ta ya za a yi mutanen banza su riƙa wakiltar mu? Mu muka bari.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, bayan kammala karatu akwai wani al'amari mai muhimmanci da nake so in yi tambihi a kai wanda ya shafi al'amuran ƙasa gaba ɗaya. Ban saba yin magana ba akan al'amuran da suka shafi siyasa, amma wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya zama wajibi in yi magana a kai. Yana ɗaya daga cikin abin da yake cimma al'ummar musulmi a Najeriya tuwo a ƙwarya shine rashin samun cikakken 'yanci na addini ta kowane ɓangare a yanayin zamantakewar haɗaka ta wannan ƙasa Najeriya, musamman kuma duba da abubuwan da suke ƙunshe a cikin tsarin mulkin Najeriya wanda a yanzu yake aiki, wato constitution ɗin Najeriya na 1999. Tun daga constitution ɗin Najeriya na 1979 zuwa wannan na 1999 suna kunshe da waɗansu ɓangarori waɗanda suke nuna ba da dama ga al'ummar musulmi su yi aiki da shari'ar musulunci, amma kuma a ɗan wani ƙuntataccen, wato ƙuntataccen yanayi wanda bai wakilci ko ɗaya bisa huɗu na shari'ar musulunci ɗin ba. Wannan abun shine abin da ake kira Islamic personal law, wato shine ɓangaren shari'ar musulunci da ya shafi harkokin cikin gida. Waɗannan abubuwa na Islamic personal law su ne abubuwan da shi kansa constitution ɗin a section 277 ya fassara su da cewa abubuwa ne da suka shafi ɗaura aure, rabuwar aure, waƙafi, da abin da ya shafi custody of children, wato menene, riƙon yara. Abubuwa dai guda biyar. Waɗannan su ne abubuwan da constitution kaɗai ya faɗa cewa ya yarda a yi wa al'ummar musulmi shari'a da su a matsayinsu na musulmi. Akwai waɗansu sashin, akwai waɗansu ɓangarori na constitution banda wannan da dukansu inda Islamic law ya zo a tsakanin Islamic da law ɗin sai aka sa personal saboda ya taƙaita iya inda za a.